Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da kasancewa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bako da muke tare da shi. Al'amarin da ya riga ya tafi, duba da yadda ya kammala wannan makaranta a kwaleji, kuma ƙarshe dai ya fita da matsalar wani darasi guda ɗaya. Duk da ya ce sai da kusan aka yi shekara 2 sannan ya samu ya gyara wannan matsala. A ƙarshe dai wanda muka ji dai bayan ya yi wannan jarabawa ya ƙara barin wannan gari, amma dai a wannan lokaci ya tafi ne tare da sanin mahaifin nasa, duba da kusan gidan 'yan uwa ne aka tafi, 'yan uwa ga mahaifin nasa. To daga baya dai ya ce an samar mashi wani gida da yake zuwa ya je ya koyar da karatun Alkur'ani mai girma a biya shi a wata. Daga baya kuma ya kasance dai yana ta ƙoƙari na fafutuka, shine aikin gini, shine dako, wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 5 kenan. Yanzu sai mu ɗora a shiri na 6. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To kwanci tashi ba wahala, gashi mun shigo karo na 6. Ka ce ka fa tashi ka tafi wannan gari na 'yan uwan mahaifinka, har ma dai kana zuwa ka koyar da karatun Alkur'ani, duk da daga baya ka fara fafutuka na rayuwa na sana'o'i, musamman sana'ar gini ɗin da kake zuwa. Ka ce daga baya kuma dai ka shiga kasuwa kana sana'ar dako. Waye baka shawaran ka yi haka?
To wallahi ni babu wani mutum guda ɗaya da ya bani shawara. Hasali ma gidan da nake ciki ba ma su san cewa ina yi ba, domin in sun san ina yi za su hana ni. Ba don komai ba saboda tunanin da suke wa mahaifina mai hali ne kaza da kaza da kaza, ni ma kuma ai za su iya tunanin cewa bai kabar na fi ƙarfin wannan. To kuma an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa.
Wataƙila su duk ba su san halin da kake ciki 100% ba.
Babu wanda ya san wani abu da nake ciki, domin babu wanda na zauna na gaya wa cewar ga dalilin da ya sa na zo garin. Ni dai na zo an ganni, na zauna na ci gaba da zama a garin.
Kuma mahaifinka suna waya bai gaya musu cewar ga abin da ya faru ba?
Bai gaya musu komai ba.
Duk da wannan lokaci ka ce ba korar ka yi ba, kai ne ka yanke ma kanka hukuncin ka tafi din.
Gaskiya ba kora ta yi ba. Na dai kawai sanar da shi cewar zan je wannan garin ne, amma ba kora ta yi ba. Saboda haka lokacin da na je kasuwa na fara yin dako, nakan ɗan samu 50, 100, 200. Alhamdulillah, ni kuma wannan ina jin daɗi saboda
Amma a lokacin zaka kai shekara nawa, duba da akwai matasa da yawa wanda yanzu zaka ga sun tsinci kansu a irin wannan hali, amma suna ganin sun fi ƙarfin su je su yi irin wannan sana'a, musamman na dako, kuma akwai rufin asiri a cikinsa.
Gaskiya ne, lokacin na kusa shekara 30 zan ce.
Amma kakan je ka ɗauki dako na a baka naira 50, naira 100.
Wallahi nakan je a bani 50, 100, 200, ya danganta. Akwai ma wanda in ya kyautata ɗin zai baka 500. Yawa, amma dai dama kuɗin 100, 200, ko mutum bai da canji 150, wani ma 70, haka dai.
To amma watakila sana'a ce wannan wanda yawanci an saba ganin waɗanda ba su da galihu suke yi, duk da ba haramun ba ne, yana da kyau ya zama duk lokacin da mutum shi ma yake ganin tunda akwai rufin asiri a cikinsa. Kai kila da kayanka masu kyau zaka je, watakila baka haɗuwa da tambayoyi na waɗanda kake ɗaukar masa kaya?
To ai Malam Mu'az, ina kayan? Ai da ne aka sassaka kaya. In baka manta ba, tun muna can makarantar gaba da secondary din.
Kwaleji.
Yawwa, kwaleji, muka shiga yanayi na matsalar kaya.
Kuma abin ya ci gaba da naso har lokacin.
Ya ce to ai baka da sana'a. Da me zaka ringa ɗinki? Yawwa, kuma shi mai makan ga yanayin da ake ciki. Yawwa, kuma in ba shi ɗin ba misali, ina zaka je ka ce ai maka? Ai sai da nutsuwa da jin daɗi ne ma kuma da hali kake iya yin wasu abubuwan da ba lalle sun zama wajibi a kanka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, to haka dai aka ci gaba da fafutuka, kuma abin da ya ƙara zuwa min a rai yasa na je na fara wannan sana'ar, saboda ɗan omo Aski tunda ka kusa shekara 30.
Amma kuma a ce baka da madogara.
Yawa, a ce sai ka je wani wuri an baka. Ai kaga to ko yau da ko iyayenka ai akwai gajiya, bare kuma wanda kawai siddan suka ganka.
Gaskiya ne.
Yawwa, to sai na fara wannan daga nan. To kuma ina wannan sana'ar ta dako. To amma kuma hankali na fa da zuciyata wallahi tana gurin mahaifina. Domin Domin me?
halin da yake ciki.
Eh, domin ni ne na san mahaifina yana ƙaunata. Kuma tsoro na yau a yi min waya a ce babana ya rasu, ya zan yi?
Baka gida.
Bana gida. Wani irin yanayi na san a raina zan ce na rabu da shi ba lafiya ba. To kullun tashin hankali na kenan. Saboda haka in na dan samu abin da na samu, zan je tasha, akwai motoci irin na fata da ake lodi. Yau to in aka yi lodi, nakan je na roƙi alfarma, sai in hau saman ta irin dab dab ɗin nan, sai in hau saman mota.
Saman mota.
Saman mota, gashi tafiya ce mai nisa, akan yi awa 9, awa 10, har sama da haka aka yi. Yawwa, zan hau saman mota a tafi da ni. In an kusa shigowa cikin Kano, zan sauka in je gidan wanka na ɗan yi wanka, in ɗan ɗauki kayana wanda na ɗan goge in sa, sai in shigo gida fes fes. To abin da zai baka mamaki, zan yi wata 6, shekara ɗaya bana gida, amma wallahi daga lokacin da na shigo gidan nan zan ji kamar na shiga cikin wuta, haka nake ji.
Kai kanka.
Ni kaina. To idan na daure na cije, shine na kwana 2 a gida, zan koma. Amma kuwa zai wahala na zo na
Kai a ƙarshe ai da mun ga watakila kana so ka zo ɗin da sauransu, amma idan ka zo kamar mahaifin naka ne. A wannan lokacin kai ma kanka idan ka zo ji kake kamar ka zo wani kurkuku?
Wannan zuwan ne na fara jin wannan. Ai da idan na zo ɗin matsala ta ɗaya ce kawai, mahaifina, amma ni bana jin komai.
Daga baya sai abin ya haɗa da kai.
Yawa, da ranar da na shigo sai na je ranar gidan kuma ya ishe ni. Wallahi ina zuwa, idan na yi sa'ar gaske ne kwana 2 zan koma, ko da sallama ko babu.
Kuma duk son ka da gidan.
Duk so na da gidan.
Kuma ba tare ma da shi mahaifinka wannan lokacin kila ya ce tafi ka bar min gida ba.
Wallahi duk ba tare da wannan.
Zaka ji da kanka baka son zaman gida.
Eh, in ba haka ba ko wata rana ina zuwa yau gobe zan juya. Haka nake. Kuma dama bana zuwa sai da kuɗin mota. In iya kuɗin motar zuwa ne, to sai in je in nemi wannan alfarma, sai na hau motar kaya. In hau sama. Kaga ina da kuɗin komawa kenan. Saboda haka in na tashi kawai ba sallama ma gidan yi min zafi, kan ma a ce kar ka tafi. Kawai tafiya nake, sai dai a tsince ni ina can. To haka na koma.
To amma a lokacin watakila mai sauraro zai ce karfa mu manta kana da mahaifiya. Duk a lokacin baka tuntuɓar ta?
Mahaifiyata ta san komai. Duk lokacin da zan yi wani abu zan ce mata to ga halin da nake ciki, amma ki min addu'a ga inda zani.
Ita kana gaya mata?
Ita ina gaya mata, kuma kullum abin da take jin daɗi, ai da ban faɗa hannun mutanen banza ba. Duk dai inda zan je, yawon da zan je, gurin ƴan uwa nake bi.
Haka.
Ƴan uwan yau in tafi can, ƴan uwan gobe in tafi can. Ban taɓa faɗa wurin wani aboki na tafi ɗakin aboki na zauna ba, ban taɓa ba.
Baka taɓa ba.
Ban taɓa ba, sai dai ƴan uwan dai. Yawwa, saboda ita za ta ji, za ta ce kuma Allah ya tsare ka, kuma na san addu'ar ta ce ta yi tasiri. To amma duk da haka ni na riga na sani, ko da kana kyautata mahaifiya, ko da ba wai laifi kai wa mahaifinka ba, kuna samun takun saƙa, to fa ba za ka ga da kyau ba.
Haka ne.
Wannan haka yake.
Ka riga ka san haka.
Ni na san haka, haka yake.
Shi yasa ko kana can hankalinka
Yawa, baya kwanciya, amma kuma da na dawo gida to haka zan tattara in ƙara koma.
Haka ji baka son gidan.
Bana so. To da na zo
Amma shi a wannan lokacin mahaifinka din kuma shi ma an tafi a wannan yanayin na cewar kamar kana bata mashi? Tunda shi dama idan abin ya taso masa yakan rinka ganin kamar kai mashi wani abu ne.
Mahaifina yanzu sai ya fushi, an jima sai ka gan shi har hira ma zami, amma yanzu sai kuma ya fushi, sai ya burkice. To
Amma wai kana lura tunda ba kai kaɗai ba ne a wannan gida, tunda daga baya akwai ita kanta ita wannan mata tana da 'ya'ya a gidan, haka yake musu?
Wallahi ba haka yake musu ba. Ni ba zan yi maka rantsuwa bai taɓa ɗaukar hannu ya dungure wa ɗaya daga cikin 'ya'yanta kai ba, bai taɓa ba.
A wannan lokacin?
A wannan lokacin bai taɓa, taɓa gani ba. Yawwa, ban taɓa gani ba. Saboda haka da na fara fahimtar wannan yanayin kuma na cewar gidanmu yayi min zafi, da na koma can garin da nake, sai ni shawarar cewar me zai hana na shiga kamar akwai wata ciyawa da muke dan samu muke haɗa wani maganin da yake da alaka da wannan matsala. Saboda haka na ɗan kukuta na samu kuɗi sai na tsallaka Kamaru.
Ita ciyawar sai a Kamaru ake samun ta?
Eh, akwai da inda muka fi samun ta da sauƙi. Saboda haka na tsallaka, kuma Kamarun da yake kusan boda ne da inda nake, zaka iya zuwa ma ka dawo a rana. Saboda haka na shiga, da na shiga na je na samo ta, na dawo garin da nake. Saboda haka da na dawo garin da nake, na zo na har hada, tunda kuɗin ma da zaka cire ɗin ka sai magungunan sai ka tara.
Tunda kaga ai ba magungunan ne da kai ba, sai ka je kasuwa ka nema ka siyo, kuma magunguna ne masu kuɗi. Saboda haka na samu dai na kukuta, na je na sissiyo, na haɗa. Ina haɗa maganin, shine dalilin dawowa ta gida, kuma shine har yanzu ban koma ba.
Tun a wannan lokacin.
Tun a wannan lokacin. To amma da na dawo din sai ya kasance saura ƙalubale ɗaya, gida ni dai yanzu lafiya kalau.
Ba ka jin idan ka dawo ɗin nan cewar yanzu fa so kake kuma ka tafi?
Koma, ba na jin wannan, kuma ban ƙara ji ba. Amma sai ya kasance to wai da ma mahaifina ina da damar da zan iya haɗa mai magani na bashi ya amfani da shi. To babu wannan damar kuma.
Ba fuska ɗin.
Babu fuskar da zan iya cewa bari in haɗa magunguna na ba mahaifina, dan na san matsalar. Saboda haka dai sai na riƙe addu'a, na ringa addu'a, na ringa addu'a. To akwai wata makaranta a nan kusa da mu, ita kuma makaranta ce ta irin manya haka wanda ba su yi boko ba, sai aka buɗe musu wannan makarantar. To sai na samu lokaci irin Asabar da Lahadi, sai nake zuwa nima na ina koyar Yawa, ina ba su gudunmawa.
Kana ba da gudunmawa.
To sai ya zamana abin da nake so kaɗai su yi min, nace ni abin da nake so ku yi min a matsayina na malamin ku, tunda suna ƙoƙarin gane abin da nake koya musu kuma suna jin daɗi, sai su ce, "Yaro, Allah ya raba ka da iyayenka lafiya." Na ce, to ni wannan addu'a nake so kullum.
Manya ne sosai.
Manya ne, dattijawa ma. "Allah ya raba ka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka kaza." Na ce amin, amin, amin. Ba a bani ko sisi, wannan addu'a ni ta wadatar da ni. Haka har cikin ikon Allah na je wata private na samu aiki. Sai ya zamana ga aiki na zan je na yi, sannan kuma ga wannan makaranta ita ma zan zagaya.
Na su Manya, iyaye.
Manya na iyaye zan je da kakanni ma zan je na koyar da su, kuma su yi min wannan addu'o'in. To ana nan, ana nan, ana nan, katsam akwai wata yarinya, ita kuma tana yawan zuwa gidanmu. Sai baban yarinya babban mutum ne, sai yi sha'awar ni na aure ta.
Baban yarinya.
Baban yarinya. Ni kuma gaskiya ba magana aure, tunda me ga wannan gwagwarmaya da kake ciki, sannan yaushe za ka yi wani tunanin magana aure?
Haka.
To haka dai sai na ga fahimci mahaifina ma yana son yarinyar.
A lokacin.
Eh, kuma ya amince.
Lalle sai ka aure ta din.
Yawwa, sai na ce to tunda yana son ta, ni ma ina so.
Duk da ko kai a zuciyarka kai fa kana kallon ga waɗancan ƙalubale.
Wannan to amma abin da yasa na ce ina so, ai in ne aure gidana zan koma, saboda haka zan samu sauƙi, zan ni duk hanyar da za ta sa na rabu da babana lafiya shi nake bi. Saboda haka yanzu na dan nisance shi zai ringa marmari na.
Gaskiya ne.
Saboda haka aka zo aka yi aure. Kafin a yi auren, tun da ni kaga ba wani ƙarfi ne da ni ba misali, shi mahaifin yarinya shi ya yi min komai, duk abin da ka sani, duk abin da ka san shi.
Mahaifin yarinya. To amma kafin nan shi mahaifin yarinya ya fuskanci irin halin da kake ciki?
Mahaifin yarinya bai san komai ba gaskiya. Shi dai ya san ni kuma alhamdulillah, tunda shi a iya kuma unguwar mu ɗaya, yana da kyakkyawan zaton ana zaune da kowa lafiya, shi yasa har yi sha'awar cewar ya bani yarsa na aure.
Eh, to ai kaga a baya akwai inda ka ce mana wani lokacin mahaifinka idan al'amarin ya taso yakan fito bainar jama'a kusan ya bi ka da gudu da sauransu. Ko kana ganin har a wannan lokacin shi irin wannan tunani ko wannan labari bai komawa wannan bawan Allah da ya ɗauki ‘yarsa ya baka ba?
To abin da ni na fahimta shine, shi wannan bawan Allah tunda ba mazauni ba ne sosai, bai cika zama ba. To amma zai wahala a ce a yi ta abubuwa a cikin unguwa a ce mutum ba zai iya samun wani labari ba. Ta iya yiwuwa wanda za su je su gaya mai din ai sun san matsalar da nake ciki na ita wannan abokiyar mahaifiyar tawa, za su nuna mishi cewa ta yiwu ga kalubalen da nake ciki, shi kuma ya ƙoƙarin yi wannan dan ya kyautata mu. Yawwa.
Haka.
Saboda haka aka zo aka yi aure, alhamdulillah, na je na tare a gidana. To amma lokacin da na yi auren kuma mahaifina sai ya dawo yadda ka san ya haɗe ni.
Lokacin da aka yi wannan auren.
Bayan an yi auren.
Kusan komai ya wuce.
Wallahi komai ma ya wuce. Komai. Mahaifina in yau bai gani ba sai ya kira ni a ce lafiya kuwa. Komai ya wuce yadda ka san ba a yi komai ba. Komai ya wuce. In na shigo gida kafin mu gaisa zai ce ku bashi abinci.
Yakan gaya maka duk da kayi auren.
Duk da na yi auren zai ce ku bashi abinci. In ya samu kuɗi zai ce ka zo. Ina zuwa zai ɗauki wani abu ya bani ya ce ka je ka kai cefa ne. Duk abin da ka sani.
To amma wannan gida da ka zauna mahaifin naka ya baka?
A'a.
Ko haya ka kama kamar yadda kowa yake kama?
Eh, haya na kama. Shi dai mahaifin yarinya ya min komai, amma maganar gida ba ma kuma ni na kama ba, mahaifina ne ya kama.
Tunda lokaci kusan al'amari ya wuce.
Yawwa, komai ya wuce alhamdulillah. Saboda haka muka ci gaba da rakawa, ina jin daɗi yanzu ba ni da matsala da mahaifina. Muka zo lokacin ma yakan kira ni mu tattauna akan wata matsala. In na shawara ne na bashi shawara. To wani lokaci sai ya dan kwanta rashin lafiya. To sai na yi amfani da wannan damar Na ce mai, to ai akwai magani kaza da kaza da kaza, in haɗa maka? Sai ce haɗa mu.
Tunda wancan magani da ka ce a baya, kai gashi kayi ka samu waraka, amma kuma ka rasa yadda za ka yi saboda babu ƙofar da za ka zo ma mahaifinka da wannan matsala har ya fahimta, kuma kila ka haɗa mashi ka bashi.
Saboda haka a wannan lokacin sai na samu gaba na haɗa mai magani na bashi. Saboda haka lokacin da na haɗa mai maganin, maganin yana da wani alama. To kuskuren da ne a lokacin da zan mai bayanin yadda zai ji in ya fara shan maganin alaman nasara, ita abokiyar zaman mahaifiyata tana gurin.
Tana wajen.
Tana gurin. Sai na ce mishi wannan maganin idan ka sha, alaman nasara shine duk abin da ke jikinka in dai mara daɗi ne, mara kyau ne, ko menene shi, zaka fitar da shi ko dai ta bayan gida ko kuma zaka yi amai. To yana fara sha aiko sai yayi, sai ta gani, wallahi sai ta dakatar da shi daga amfani da maganin.